Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin ya Allah.
Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab.
Amin ya Allah.
اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا.
Amin ya Allah.
ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Wani ɗan jawabi da zan yi takaitacce, nasiha ce da faɗakarwa ga kaina da kuma 'yan uwana musulmi a kan husufi, wato na rana ko na wata. Zamani ya zo an sami faɗaɗa ta ilimin geography da ilimin falaki, astronomy. To tunanin mutane ya ɗan yi nisa, ya ɗauki abu kamar wani abu ne kawai na al'ada. Amma shi musulunci haƙƙun, Allahu huwal haqqu wan nabiyuna haqqun wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqqun wal qur'anu haqqun wa sa'atu haqq. To shi musulunci duk abin da za a yi yana kallonsa ta hanyar da zai haɗa alaƙar mutum da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda aka shi kusufi na rana ko na wata a musulunci, ba wai a mahangar musulunci ba, shi da wata mahanga. Shi abin da ya gani kawai shine daidai a duniya, duk wanda ba nasa ba wani shirme ne kawai. Shi yasa na ce Allahu haqqun wa Muhammadun haqqun wal Qur'anu haqqun. Duk abin da ba so ba gaskiya bane, ba daidai bane. Saboda haka shi musulunci yana da koyarwarsa akan abin da ya shafi kusufi. Na farko dai, rana da wata akwai duban da ake musu, suna daga cikin zahira ta rayuwa wadda ake amfani da ita ake karuwa yau da gobe. Wata al'ummar a duniya an samu shaidan ya zuga su, sai suke bautawa rana, wanda ƙur'ani ya tabbatar mana da akwai masu bautar rana saboda ganin girmanta da yadda take tafiya. To da farko shi musulunci abin da ya fara nuna mana shine inna shamsa wal qamara ayatani min ayatin lahi. Da rana da wata, gudan rana da gudan wata ayoyi ne daga ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala. Suna yin husufi, amma husufin da suke yi ba don komai ba ne, kawai don a nuna ƙudurar Allah ne. Lokacin da ɗan Annabi alaihi ya rasu, aka yi husufi, sai aka fara ɗan maganganu cewa rana ma ta taya Annabi alaihi salamu wato alhini. Da idan da sallar sai ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba sa kusufi saboda wani ya mutu ko da an haifi wani. Wannan shine koyarwa ta farko. Aya ce wadda take nuna da rana Allah ce da bata kusufi ba, don Allah shi cikas baya shigarsa. Da wata Allah ne da bai kusufi ba. Wannan ya nuna su kansu su ma bayi ne, suna tafiya ne kamar yanda aka ɗora su, kuma za su kai lokacin da iza shamsu kowirat, inda za ta tattare kayanta ta ajiye shi kina ta da kamar baba ita ma, lokacin kawai kuma ya ƙare. Abu na biyu da musulunci ya tsara dangane da kusufi ko kusufi shine in an samu kisfewar rana ko wata, sai aka shar'anta yin sallah wadda za ta haɗa alaƙa tsakanin mutane da mahalicci subhanahu wa ta'ala. Sai a yi sallah. Idan wata ne kowa zai sallarsa shi kaɗai, kuma ana iya haɗuwa, amma ta rana an fi son a yi jam'i kuma a masallaci na gari.
Ba so ake sai an fita wajen gari ba, amma a fita filin idi ko wani guri, ana nufin kar a je kafin a fita kuma abin ya wuce. An so ake tana ciki ɗin a yi. To ita kuma wannan sallah da ake ta kusufi sunna ce akan dukkan mukallafi wanda sallah farilla ta zama wajibi a kansa, da wanda sallah farilla ta zama mandubi a kansa, shine ƙaramin yaro wanda yake hankaltar mai ibada. Dukkanin waɗannan sallar kusufi ta ba zama sunna a gurinsu. Sannan da mazaunan gari da matafiyi da ta hau kansu. Sai dai matafiyin in tafiya ta yi tsauri da yawa to ta saraya a kansa. Sannan ita sallah ta kusufin rana, ita abinda ake mata tana da kamanni da hai'a ba irin ta sauran salloli ba. Raka'a biyu ake yi, ana yi da hantsi, ana yi har zuwa daidai lokacin la'asar, to ana iya yin ta. To in an zo ita sallar da ake ita ta kusufi na rana raka'a biyu ce, amma kowace raka'a tana da ruku'u guda biyu. Kuma akan so a yi karatun mai ɗan tsawo, kuma a yi ruku'un ma mai tsawo. A ruku'un ko ba a addu'a, sai dai a yi ta tasbihi. Sannan an ɗago haka madaidaicin ɗagowa da aka saba. Sannan kuma a taɓa a yi sujada, ita ma ana so a yi tasbihi mai yawa kuma a yi addu'a a ciki. Amma abin da su malamai suka ce tsawon da ake so na sallar shine in so samu ne raka a farko za a karanta Fatiha kuma a kanta Suratul Baqara ta gaba ɗaya, sannan a yi ruku'u. In an ɗago daga ruku'u, maimakon a tafi sujada sai a sake karanta Fatiha kuma a karanta Suratul Ali Imrana, sai kuma a yi ruku'u. In an ɗago kuma sai a je a yi sujadu guda biyu, to sai a sake ɗagowa. In an ɗago sai a sake karanta Fatiha, sai kuma a karanta Suratul Nisa'i, sai a yi ruku'u. In an ɗago sai kuma a sake karanta Fatiha, sai kuma a karanta Suratul Ma'ida. Sun ce tsawo mai tsawo kenan, amma an ba da wannan duk abin da ya sawwaka. An karanta Fatiha sai a karanta abin da ya sawwaka na ayoyin Qur'ani a raka a farko da ta biyu, ko ne dai abin da ake so an yi Fatiha, an yi sura, aka yi ruku'u, aka ɗago sai a sake Fatiha da sura a yi ruku'u, sai kuma a je a sujudu guda biyu wanda aka saba. To haka ake yi. To idan mutum ta tsere masa, to shi ma matsala ce kuma da ya kamata mu fahimta. Idan an zo a raka'a farko an yi ruku'un farko ba kai, sai aka samu ruku'u na biyu, to me a kanka? To sallaka ta yi, babu komai. Idan a raka'a ƙarshe ne an zo an yi ruku'u na ɗaya baka nan, sai na biyu ka riska, shi ma ka samu sallar. In an yi sallama za ka tashi ka kawo ɗaya da ta tsere maka mai ruku'u biyu, shi kenan ma ba sai karama wannan ruku'un na ɗaya wancan wanda ya tsere maka ba, shi kenan ta yi. To sannan an idar da sallar ba a yin huɗu ba, aka ce wato ba wajibi ba ne, sai dai an so a ja hankalin mutane, a tsorata su, a firgita su haka yadda za su hau siddi su shiga taitayinsu. Annabi alaihi salamu ya nusar da mu haka. An yi sallar kusufi, da ya idar sai ya ce, ya ummata Muhammadin, wallahi innahu la ahada a gairu min Allah an yazni abduhu aw tazni amatuhu. Ya ummata Muhammadin, wallahi law ta'lamuna ma a'lamu labakaitum kasiran wala dahiktum qalila. Sai daga hannun sai ce, Allahumma hal ballagtu. Wannan abinda Annabi alaihi salam yi a sallar kusufi, ya tsaya wannan kalmar ya ummata Muhammadin, ya ce wallahi innahu la ahada aghayru min Allah, na rantse da Allah ba wanda ya fi Allah kishin an yi zini ya abduhu, bawansa mutum ya yi zina ya sadu da mace babu aure, auta zini a matuhu, ko baiwarsa mace ta yi zina babu aure.
Sannan ya sake rantsewa da Allah ya ce, ya ummata Muhammad, da kun san abin da na sani da kun yi kuka da yawa, kuma dariyar ku da ta zama kaɗan. Da mun san abin da ya sani ma ai ba da zai zauna a gida. Da mai gidan da iyalin kaf kowa zai ɗora hannu a ka, ana yawo titi titi ana mun shiga uku mun lalace. Sai ya ɗaga hannunsa sama ya ce, Allahumma hal ballagtu, Ubangiji na isar. To masana suka ce a dalilin da ya sa Annabi alaihi salam ya faɗi zina a lokacin kusufi tana daga cikin abin da Allah zai rusa duniya saboda shi. In dai ta bayyana ana yin ta, to alamun rugujewar duniya ta zo. Ubangiji subhanahu wataala ba zai yi kara ba, rushe ta zai. Ko mala'ikan ɗauka da yake busa ƙaho a sanadin zinar Allah zai sa shi busa ƙaho, ba wai duniyar ba da take ƙaramin gari mai babban zunubi, dan ɗan ƙanƙanin guri ne ita duniya, gabaki ɗayan alam ɗin zai rushe ta gaba ɗaya. Saboda haka nake jan hankalinmu a wannan lokaci da aka samu ranar Litinin ɗin da ta wuce, wanda Ramadan yake kwana 29, an yi kusufi, kuma ba na nahiya ɗaya ba, kusan na duniya ne kaf, ko ina sai da kusufin ya shafe shi. Sama da shekara 300 ba taɓa irinsa ba. To Ubangiji ya kaɗa wa duniya ƙararrawa ne yadda zina ta yawa a cikin ta, ku yi hankali da kanku. Ko da haka ina jan hankalin 'yan uwana musulmi mu kiyaye wannan zahirar ta zinace-zinace da ba a ganin ta yanzu da wani abu, wato ba a damu ba. Mata sun ɗauka ba komai, maza sun ɗauka ba komai, masu aure ba sa ganin kyama, marasa aure ma ba sa ganin kyama. To saboda haka bugun abu ne babba wanda in an rashin sa'a sanadinta Ubangiji zai kife duniyar gabaki ɗaya. Shi yasa Annabi sai ya faɗe ta a nan, ya ja hankalinmu a kan babu wanda ya fi Allah kishi. Yin alfashar zina Allah baya santa. Saboda haka a wani gurin yake faɗa, saboda kishin da Allah yake da shi, haramar fawahisha ma zahara min hawa ma badana, ta fili da ta ɓoye Allah ya haramta ta. Saboda haka idan ta faru kamata yi mu faɗaka, mu gane ko mu koma ga Allah, a yi sallah, a kuma roƙe shi, kuma a gyara abin da yake tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka yanzu a ƙarshe abin da nake jan hankalinmu a kai shine mu yi ƙoƙari mai ƙoƙar gindi da tsoron Allah a duk inda muke, mu zo muna jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Sannan mu lura da abin da Ubangiji ya gaya mana cewa ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah kira ce ya ayyuhan nas, ya ko mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah fa gaskiya ne, abin da ya ce zai yi fa zai yi. Duniya da lahira da abin da ya shimfiɗa haka ne, in kai kirki alƙawarin zai cika, in mutum bai kirki ba haka. Saboda haka Ubangiji ya ja hankalin mu ya ce da mu la taghurrannakum alhayatud dunya, wannan rayuwar ta duniya kar ta ruɗe ku da samu da lafiya, wadata da dangi da ƴan uwa da goyon baya da mulki, kar ya ruɗe mu, don ita muruɗiya ce. Yanzu nan a yana kan ganiyarsa sai a zare shi a fidda shi daga cikin ta, na ya gama. Yanzu nan ita sai ta sake shi, yana nan kuma an daina yi da shi. Allah ce to ku kiyaye ta, kar ta ruɗe ku. Sannan sai mu ruɗi shine Iblis, babban muƙi. Shi yana nan ba abin da yake sai ki ruɗa mu, kuma Ubangiji na ta nanata mana ƙiyayyen nan. Bai kamata a ce mun rabu da shi kuma mun manta akwai Iblis ba. Ya bani Adam alam ahad ilaikum ko Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Nan kuma ya ce da mu la tago la yaghurrannakum billahi al-gharur inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Muƙiyi ne, ku riƙe shi muƙi. Bai kamata mu manta akwai Iblis ba. Abubuwan da suke gudana a yanzu, Iblis ya samu sakewa, yana kaɗa mu, yana ingiza mu, maza da mata, yara da manya, masu abin hannu da marasa shi, ana ta yi.
Sannan saboda wannan ɗin har mujahara muke yi da laifuffuka. Mutum zai je aikata laifi a ɓoye, sai saka a waya ya haska wa duniya. Annabi alaihi salam yana gaya mana cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahiri. Al'umma ta Allah yana musu rangwame, yana kau da kai banda masu bayyana abu. Sun yi abu a ɓoye su zo sun ga nuna mutane. Ya kamata mu faɗaka da wannan abu, mu kiyaye shi, ko ma game da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya. Domin shi shaiɗan, kamar yadda Ubangiji ya faɗa mana cewa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, yana kiran jama'a sa ne don su zama yan wuta. Annabi kuma alaihi salamu yana kiran mu ne don mu tafi aljanna. Ya kamata mu amsa kiran Annabi alaihi salamu wa shaiɗan timbe. Sannan ina ƙara jan hankalinmu akan mu kiyaye son zuciya, mu kiyaye son zuciya. Wanda duk ya karkata wajen son zuciya ya halaka, ba zai ga mai kyau ba. In mutum ya bi abin da zuciyarsa take so ya biya buƙatarsa, to zai gamu da ɓacin rai gaba, wataƙila ɓacin rai zama ba shi da iyaka. Sannan ina ƙara kiranmu a kan mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari, mu yawaita ambatan Allah. Wannan shine yake matse Iblis, yake hana shi tasiri, kuma shi yake wanke zuciya ta zama tana ƙara yin kyau. Wannan shine abin da nake so na ja hankalinmu akan abin da ya faru, ba na surutu ba ne, ga irin yadda musulunci ya ɗauka. Wannan dai na Litinin an yi ya wuce, na duniya ne gaba ɗaya, kuma ba wucewa za a sake ci gaba da yi, yanayi ne. Amma mu gyara, mu koma kan inda musulunci ya ɗora mu, mu kawo kan siddi. A yanzu dai mu ta istighfari, mu ta ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, ko mu ɗaura wato ɗamarar yaƙi da Iblis, yaƙi da son zuciya. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala muke roƙonsa ya taimake mu, ya sa mu gama lafiya. Allah muna roƙonka, kar ka sa duniya ta ci riba da mu. Allah muna roƙonka, kar ka sa duniya ta ci riba da mu. Allah muna roƙonka, kar ka sa duniya ta ci riba da mu. Allah ka sa mu ci riba zuwa duniya. Allah ka sa mu ci riba zuwa duniya. Allah ka sa mu ci riba zuwa duniya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yi musu gafara, kalbe su da rahama, kuma Allah ka yafe mana. Azumi da muka yi da salloli da ibadu da abubuwa duk da aka yi na alheri, Allah muna roƙonka ka karɓa, Allah ka yadda. Wanda ba zatinka a ciki, san zuciya ce, Allah ka yi mana afuwa. Wanda kuma kai muka nufa, Allah ka karɓa, ka adana mana, ka kuma mai da shi mai gwaɓi, mu same shi yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. Allah sa mu gama lafiya. Wannan guguwa ta zamani, Allah ka yi mana maganinta. Allah ka yi mana maganinta. Allah ka ɗora shugabanni akan daidai. Allah ka haɗa su da wa'inda za su kewaye su masu tsoron Allah. Allah ka ɗora malamai akan su fahimci cewa su bagadan Annabi ne alaihi salam. Yaƙin su raba mutane da duniya, su ɗora su akan abin da yake daidai, kuma duniyar su bi ta inda Annabi alaihi salam ya ɗora mu a kai. Magidanta, Allah muna roƙonka ka taimaka duk wani mai gida ya ɗau nauyin da yake kansa, ya tarbiyyanci 'ya'yansa, ya ɗora su akan hanya ta gari. Mata na aure, Allah ka shirye su, Allah ka sa su zama mataimaka ga mazajensu. Za a haɗu da mai gidan da ita, abu Allah subhanahu wa ta'ala a tarbiyyanci 'ya'ya da 'yan mata da zawarawa da gwagware. Ubangiji muna roƙonka duk ka ɗora su akan daidai, kuma ka ɗora mu a daidai. Duk wani abu da zai wa aure kan da garki yi masa tarnaƙi ko menene, Allah mu roƙe ka kau da shi. Duk abin da zai taimaka aure ya zama yana da sauƙin yi, babu wata tangarɗa, ba wata doka da aka yi wadda za ta yi wa aure kan da garki, Ubangiji mu roƙe ka ka tabbatar da wannan. Duk abin da zai hana aure motsawa, Allah ka yi maganin sa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Assalamu alaikum.
Na wata kowa shi ke yin tasa, amma ta rana an so jam'i ake yi, kuma a masallaci, ba sai an fita wajen gari ba, saboda kar ta warware. A masallaci ake yi, kuma jam'i ake, a samu liman ya yi, in ya gama shi kenan. Akwai abin da zai faɗakar da mutane, ya ba su tsoro, ya ja hankalinsu, shi kenan sai ya yi abin da ake kenan. A shi sa na faɗi cewa idan an tsere wa mutum, Da kaza da kaza ga yanda zai yi. In ba jam'i wani ai ba za a faɗi wannan ba. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Alaikum assalam.
Akan Allah, na ce ƙara jan hankali muke so roƙon malam ya ƙara yi game da irin wannan fitintunin na suka tasar ma duniya na rabuwa da Annabi alaihi salam sakamakon wani ilimi da ake dogara da shi. Yanzu an ce rana za ta yi kusufi minti 15, 19 ga wata misali. 19 ga watan aka ganta, kuma da ta zo minti 15 ɗin ta tafi. A can gefe kuma musulmai suna da jagora da ya gaya musu ga abin da yake kawo ta, kuma in ta zo ga abin da za ta yi. Sai aka fi aminta da masu ilimi na zamani akan magana ta Annabi alaihi salam. Kuma ba wai irin wannan misalin kaɗai ba, kusan irin wannan ya shiga loko da saƙo na rayuwar musulmai. Malam, wani jan hankali zai wa musulmai gaba ɗaya akan wannan?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan hankali ɗaya ne kawai. Mu musulmi mu da mu zama muna da imani. Muna da imani, mun yadda Annabi gaskiya ne. Shikenan. Amma da wanda yake ɗarɗar an gama. Ba abin da zai gyara mutanen ƙarshe sai abin da ya gyara na farko. Abin da ya gyara na farko shine yaƙini. Suna da tabbas akan abin da Annabi alaihi faɗa, ba mai musu. Inda za su gaba a fili ya saba abin da Annabi alaihi faɗa, za su ƙaryata na filin, na Annabi za su ɗauka alaihi da shi ne gaskiya. Ko ba daɗe ko ba jima, na filin sai ya zama ba gaskiya ba. Idan masu ilimin geography sun ce ko astronomy sun ce za a yi kusufi rana kaza ga za a yi lissafi ne kawai. Ita kwa rana ai tajrili mustaqarrin laha. Sai ce zalika taqdirul azizul alimi. Tun da ya ce taqdirul azizul alimi, ilimi ne na lissafi a ciki sosai. Shi suka bi kawai, suka tabbatar kuma hakan zai tabbata. To amma in ta yin da ta yi wannan ɗin aka ga ta yi, me yasa ta yi? Shi zai ce ta sauka daga kaza ne ko ta yi kaza. To wurin ba mu misali. Yanzu mutum ya ɗauki mota safa ya cika ta da mutum wajen 60, lafiyayya ce, hanya shimfiɗaɗɗiya irin doyel ɗin nan ce, ya tuntuɓe ta a guje, ana cikin tafiya ko sai ta sauka daga hanya ta yi kan dutse, ko ta tafi wani ƙaton rami, ko ta shiga cikin duwatsu, ta shiga cikin kwazazzabai. Me ya wannan? Ka ce ba tashin hankali a ciki? Balle wannan ranar da ta ninka duniya sama da sau miliyan, a ce ta sauka daga inda take ko ta canja, ka ce ba komai? Ai daga gani mai hankali ya san akwai wani abu. Saboda shi wanda ya san Allah da Allah ko ce mana in an yi haka abu kuka yi, Ubangiji yake nuna muku wani kaɗa ƙararrawa. In ma an ƙi ji an yi, shi ya faɗa mana magana guda ɗaya cewa ita a cikin ashiraɗu sa'ati, a cikin ashiraɗu sa'ati, wato an yi zaharar zina, wani za ta fito. Sannan wai kasurul jahal, jahilci kuma zai fito ya yawa. Sannan wa ƙillar rijal, maza za su yi kaɗan, wata kasuran nisa'u, kuma mata za su yi yawa, hatta ya kuna da 50 imra'a alƙayyimul wahid, sai a samu namiji ɗaya ne mace 50. To duk wannan abin suna ta tahowa, kana kallon mutane ba sa gani. Duk wata harka an ta zo sai a ce sai an saka mata a ciki, sai an yi, ana ta ganin kamar abu ne. To wanda ya san abin ya ce amma kwantar da hankali. Sai ma gari sai an samu mace 50 namiji ɗaya. Maimakon kallabi tsakanin rauna, to zunzurin kalliban za a yi ma nan gaba, bayan da za a yi kuma tun da ya faɗa kuma sai an yi. Saboda haka maganar Annabi alaihi salamu shi nasa duk abin da ya zo da shi Allah yake nuna mana, da maganar lahira abin da yake nuna mana kenan. Saboda haka duk abin da ya zo in ka kalle shi da wannan duban za ka yi masa. Yanzu misali zuciya, kai ka gani ya faɗa mana inna fil jasadi mudghatan idza salaha salaha al jasadu kullu wa idza fasada fasada al jasadu kullu. In ta gyara jiki ya gyara, ta ɓaci jiki ya ɓaci. Amma shi likita me yake kallo? Buga jinin kawai. In ya ɗauko sai ya sa maka wani sita tasko ya je inda take buga, ya ji jinin ya hau ne ko ya sauka, iyakacinsa kenan. Tana da wata huda, wasu jijiyanta sun yi, iyakacinsa kenan. To wannan yanzu mutane suke kallo.
Shi kuma Annabi alaihi salam da ya faɗa mana ita, sai yake ga mana latifa nauraniya. Latifa nauraniya shine ita ce mahallin munafunci, ita ce mahallin imani, ita ce mahallin rowa, ita ce mahallin kyauta, ita ce mahallin tsoro, mahallin jarumta, mahallin haƙuri, mahallin rashin haƙuri. Duk abin da ka sani yana cikin ta, ita kuma Allah yake kallo. Saboda haka Ubangiji Subhanahu Ta'ala baya kallon zahirin mu, zuciyar mu kawai ke kallo, me take ciki shikenan. To kaga duba irin na musulunci shi wanda yake so mu kalla. Kalla mace in ta haihu, mahaifan nan ita likita gani yake dubawa, shi ma faqihi ita yake duba, amma duban su ba iri ɗaya ba ne. To ya kamata mutane mu dinga fahimta. Dan wani abu ya zo na zamani an faɗi wani abu, to wannan gaskiya ne a tafi, amma wani ba dole ba ne ya zama gaskiya, an tafi zai ɓaci. Yanzu shi kansa magana tafiya rana da ake ta yi, ai kaga duk abin da aka tafi aka mafi a kuskure, sai da aka samu lokacin da Copernicus shi da ya zo sai ya kawo gyara ga shi, aka ce a kashe shi ma. Ya kawo malaman coci rashin kunya, mahallin da ake wahayi, annaba suke zuwa a ce ba shi ne ba shi rana take kewaya ba, ci aka yi ranar ƙasa take kewaya. Shi ko Copernicus zai ce ba haka ba ne, ranar ƙasa ce take kewaye rana, na solar system. Sai aka ce a kashe shi, ya samu ya gudu. Da aka zo Galileo shi ma sake zuwa, sai sake tabbatar da wani, aka ce kawai a kashe shi. Kaga duk wannan abin da aka dinga sai daga baya yanzu a kusa a karni na 20 sannan aka gane cewa ranar ce take, wato tana daura ne a inda take, su kuma wayannan halittun guda tara suna ta juyawa ne suna binta, suna juya suna binta, suna juya suna binta. Kuma a kowane sakan ɗaya rana tana yin asarar miliyan 4 na ton na hydrogen. Duk sakan ɗaya sai rana ta yi asarar ton miliyan 4 na hydrogen. Duk da wannan, amma duk da haka reserve ɗin da take da shi sai an shekara biliyan 5 ba abin da ta same ta. Reserve ɗinta kawai duk sakan ɗaya sai ta yi asarar hydrogen ton miliyan 4, amma sai an shekara biliyan 5 ba tare da wani abu ya same ta da reserve ɗin da take da shi. To daga baya duk aka gane wayannan abubuwan ana ta tafiya. Shine saboda haka wannan abin da na musulunci annabi alaihi abin da ya zo da shi ai dole a haƙura. Abin da nake gaya mutane na a'a, ita magana kan kusa na koma cikin ilimin astronomy din. Kasan ita tana da wannan taurarin da suke kewaye da ita guda tara. Ita a kan kanta zafi ne da ita, sannan ko tana fishi na lahib, shi kuma shi ne ke juyewa ya zama hydrogen ɗin, kuma ya zama wani abu shi ma helium suke ci da shi, sai ta fitar da wannan. To wayannan abin da take yi su kuma suke yin fita. To a irin wannan wanda take asara kuma shi ne yake zama energy, shi ne kuke sa yanzu kuke ta solar system, solar fitilar solar waye. Wannan da take asara ba cewa yake ba, shi ke juya zama energy wanda in masu hankali sai su ɗiba, sai a ta amfani da shi ta irin abubuwa. Shine. To ita kuma ranar da dukkanin wannan solar system ɗin gaba ɗaya kamar ɗigo ne na ƙwayar gero a cikin buhu guda. A cikin buhu guda kamar haka take ita kanta rana, duk wannan guda da suke kewaya ta ɗin. In ka dubi su na jamu shi'ira da sauransu, akwai wanda ƙarfin haskensa kawai ya fi na rana so ninki 1000. Ya fi na rana so ninki 1000, wani ya fi ta so 500, haka suke, wani ya ninka ta so 100. Ai hekun nan da take ita ai. Na? Akan wayancan ba? Kitika kitika ne, manya manya ne, gima gima. Za ce wa annahu huwa rabbu shi'ira. Eh.
Shi isa abin da ya
Ha, ai da za a ce shi'ira a zo da ita kusan daidai position ɗin da rana take. Ai da ba wani dutse da ka sani irin su dutsen Uhud su Kwatarkwashi, yadda ka san kendir na narke haka za su narke.
Ba wata ƙorama ko wani kogi, hatta teku sai ta ƙone ƙurmus, ba wani ido da zai ƙara gani. Ya ƙara gani. Wannan kawai ya auna ta, ya saka ta daidai gwargwadon abin da za mu yi amfani da shi ne kawai. Eh, amin. Allah da ƙarfi yake mana. Yasa ake so na mana kar mu kalli wa'yancan, mai abin kawai za mu kalla, shi za mu kalla da ya tsara subhanahu wa ta'ala.
Nake cewa wato wannan rashin sanin girman Allah ne ya sa har ɗan adam yake gani yana da wata maƙala akan wani abubuwa in sun faru.
Da dama ai rashin sanin Allah shi yake jawo haka ai. In ba san Allah ba sai mutum ya komai ya ga ba wani abu. Eh, amma wai ba dan ka ga wa'yansu halittu manya-manya masu girma, masu kaza, masu kaza, masu kaza, washe za su firgita ka? Su ma bayi ne irin ka ai. Ba a bakin komai suke ba. Ka gani, awalaysa allazi khalaqa samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mislahum? Sai ce bala wa huwal khallaqul alim. Duk wayannan abin da kake gani halittun nan kaf su, ba wanda in zai sake halitta irin sai ke buƙatar sinadari. Ga wannan magini da yake neman siminti da yashi, yake neman bulo ya haɗa, kafinta yana neman katako ina, in yana son ninkin duniya sau trillion a yanzu kawai ta zai kun wala dole sai ya zama wannan. Kawai shine abin kula ka, ba wani abin da ya halitta ba, shi kadai ne abin tsoro. Kuma duk wani abu da yake baka tsoro kai ya baka sai dai Allah. Saboda me? Saboda wannan din shine ya saka tsoron da zaka ji a cikinsa, in yau sai ya cire abin da kake tsoro, sai ya cire wannan ya sa wani shi ke sarrafa shi. Ba wuta muke jin tsoro ba, musamman ta lahira, sai halicci waɗansu sun suka kalli wuta ma ta dinga cin jikinta tana tsoro. Ashe ka gaba ita ce abin tsoro ba, wanda ya halicce ta dan ya halicci wata halittar ya sa sun fi ƙarfin wutar ma. A gani? Amin. Sallallahu alaihi.
Saka ma da
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Allah shi mana dangane da wannan jawabi da aka yi, musamman illa ta harkar zina. Wato an jan hankali ake roƙon malami a game da haɗuwar maza da mata. Na farko, maza suna barin mata zuwa kasuwanni don sayayya. Abin da ya faru a wannan ɗan yanayin ƙarshe-ƙarshen azumin nan, mata suna fitowa da yawa zuwa sayayya. To ana ta cakuɗuwa a cikin abun hawa, musamman mashin ɗin nan mai na adaidaita sahu. Abun baƙin ciki ko abun da mutane suka damu da shi, wato hatta zaman gefe da ake yi. Sai mace ta zauna ɗaya gefen, wata ma a ɗaya gefen, shi direba a tsakiya a cikin azumi. To a taƙaice dai ɗan wannan tsarin da aka samu, da dama mutane sun koka cewar a ja hankali dangane da illar haɗuwar maza da mata, saboda an ce kada a kusance ta. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ai abu ɗaya ne maganin wannan, shine sai dai a raya kunya. Ɗabi'ar kunya a cikin zukatan maza da mata su ne kawai. Shi kaɗai abin da shi zai maganta wannan. In mace tana da kunya ba za ta haɗu da namiji ba. Shi sa a ƙarshen magana ta na ce Allah ya taimaka magidanta maza su tarbiyyanci iyalinsu. Duk wanda aka ɗora ta akan kunya to za ta koya tun tana ƙarama. Koya mutane kunya shine kuma shi addinin musulunci shi'arinsa, wato kirarinsa da tambarinsa shine haya. Da kulli dinin khuluq. Ko na addini yana da tambari da aka san shi da shi. Annabi alaihi sai ce wa khuluqul islami alhaya. Tambarin musulunci kunya. Da maza da mata ana son a tarbiyyanci mutane akan kunya. Ita kunya in ta zo ana da ita, shine farko wanda zaka fara jin kunya shine Allah. Kar ya hana ka iganka a inda ya hana ka. Kada ya ce ka je ya rasa ka inda ya ce iganka. Farko kenan. Saboda ka duk abin da zaka yi a duniya kana gudun a ce a sha. Wane ne ya kaza? To shi kenan. In an samu wannan shi kenan kuma ya zama daidai. Ya mace ka ce ta hau babur ɗin ba za ta hau ba. Shi ma namijin aka ce hau ba zai hau ba, in dai akwai kunyar a cikin zukata. Ita kuma daman da ita da imani sarƙa su ake. Al-imani wal haya qurina jami'an.
Idan ka rasa ɗaya to ba ɗaya. Daga an rasa kunya to ba imani, daga an rasa imani ba za a samu kunya ba. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a yi, kuma sai umarni da kyan ake da hanyar ga miyagun ayyuka. Su masu mulki aikinsu ne wannan. Allah ce yi wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Allah ya rantse zai taimaki wanda ya taimake shi, amma ba dan komai ba, ba dan rarrauna ba ne, ba yana ba kai da ka taimaka kai za ka taimaki kanka da kanka. Wala yansuranna Allahu man yansuru, sai ce inna Allaha laqawiyyun aziz. Mai ƙarfi ne, buwayayye ne, kuma ba abin da yake gagararsa. To su waye wannan wanda za su taimake shi? Allah zina in makannahum fil ard. Idan na ba su iko a doron ƙasa, su za su yi, za su sa, za su hana. Su ne da komai a hannu, da taska ƙasa da komai na hannunsu. To aqamu salata, za su yi ta ƙoƙari su ga an tsaye da sallah. Ita ko in ta tsaya to tanha anil fashai wal munkari, za ta fidda, za ta hana alfasha da munkari, mutane za su mana kirki. Wa atawu zakata, za su yi ƙoƙari su tabbatar ana fidda zakka. Ita ko akwai ta, talauci zai tafi, kullace kullace da hassada da kin juna zai tafi. Sannan wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari, za su yi umarni da kyakkyawan aiki, za su yi hani ga miyagun ayyuka. To wannan walillahi aqibatul umuri. Duk abin da ake so in aka zaga aka zagayo ƙarshe, to za a yi kyakkyawan ƙarshe. Amma in ba a yi masa haka ba, to ƙarshen shi ake ji. Saboda haka wanda Allah ya ba mulki wajibi ne su ga sun tsaya, sun ga cewa wannan irin abin da al'umma take ciki ya lalace, Allah zai tambaye su gobe kiyama, ba zai ƙyale su ba. Saboda haka su mai da hankali a gyara al'amura, a yi ƙoƙari matasa su zo masu amfani, mazan da matan masu kiyaye amana, saboda ita al'aura amana ce. Allah maɗaukakin sarki ya saka wa mace, saka namiji. Ba a yadda ya biya buƙatarsa ta sha'awa ba sai inda mahallicinsa da ya ba shi amanar ya yadda ya yi. Wannan shi ake so a yi, a mai da hankali wajen kunya da ɗora iyaye a kan wannan. Sannan maza su zama sun jajirce, ba san tolabai ba. Kuma malamai waɗansu su daina ɗaurewa ƙarya gindi su ce wai har mace ana ba ta fatawa in za ta fita kasuwa ta je ta siyo kaya wai ta sha azumi, wai ta siyo ‘ya'yanta wannan. Sannan ko ni abin da na fahimta ma, mata sun ruɗu akan cewa wai sun fi maza samun araha. Amma yan kasuwa ko gafarce ni, kun fi dukan hancin su na sani. Ni na tabbatar mata sun fi samun tsada. Su suna ganin ruwan idan su ta tayawa, su ta sai an doki hancinsu sosai sai a siyar musu. Inda namijin zai je in ya so sai gana su yafi araha. Kaga shi ma kuskure suke taya wannan. Shine. Amin. Kuma a dawo da littafin shi Usman ɗan Fodiyo wanda ya yi magana hukuncin fitar mata, a gyara a fito da wayannan don mutane su sani. Zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Mu'mini zai amfano insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah shiga wata wannan dangane da ilmai na kimiyya da suke fitowa da abubuwa da suke raunana imani na wasu musulmi. To Allah shiga wata malam, su musulmi yanzu aiki ne za su ɗauka na su shiga su yi ilimin kuma a ba su tarbiyyar da za su danganta shi da imani ya ƙara ƙarfin imani, ko kuma gudar abin za su yi?
Ta ai ilimin kimiyya ai baya sa a rabu da Allah, baya sa a rabu da Allah. Yanzu dai wata fitina ce kawai ta taho, amma ba ilimi ba. Ilimi Ubangiji Subhanahu wata'ala yana tabbatar mana cewa wayar lazina utul ilma ko annama unzila ilayka min rabbika huwal haqq. Abinda aka saukar gaskiya ne. Ai ba yanda za a yi kimiyya ta yi karo da, in ta yi karo da Qur'ani ba kimiyya ba ce. Wani abu ne ya taso wa 'ya'yan Hausawa, bala'i ne ya same su. Su 'ya'yan Hausawa yanzu duk abin da suka gada na iyaye da kakanni sun raina shi. Duk tunani da abin da ake da shi na abinci, na sutura, na waye, na al'ada, duk sun ɗauke shi a wofi, sun zama bayi a wajen tunani, sai abin da Bature ya zo da shi.
Ma maganar ilimi ai sai Ƙur'ani. Kuma abin da yake ƙara sa ake samun matsala, in mutum ya je karatun ba shi da haske na addini, to zai je ya shirme ne kawai, zai yi shirme. Yanzu kaga Dr. Ali Muhammadu Ali Albar, kaga likita ne, ya zauna a Ingila, ya riƙe asibitai da yawa, amma me yake cewa? Ya ce abin da ya ba shi mamaki a rayuwarsa, shi likita ne wanda suke amfani da kwamfuta a wannan zamanin, sun yi amfani da sophisticated machines, amma yadda suka san ɗan adam da binciken da suke na kwamfutar tasu gaba ɗaya, sai suka ce in alkali idan ya zo ya magana sai su ga sun zama 'yan kallo, in Gazali magana sun zama 'yan kallo. Haka ya rubuta. Sai ce ya kasa gane, sai daga baya ya gane cewa su hasken annabi sai suke tallar zuciyarsa, saboda haka sun fi ƙarfin kowane likita. In suka zube bayani, shi da ya taɓa fiye da ɗan adam ya zube bayani, sai kaga nasa ba ƙauyen bincike ne, bai kai nasu ba. To kaga ashe rashin ilimi ne yasa mutane ba su yi karatun ba, suke ganin kan wani abu ne. Sannan maganar a ce wani wai bature da yake harambe, yanzu bugun zuciya da take yawo da take raba jini a jikin ɗan adam da ke kiranta turanci pulmonic blood circulation, Laraba suna kinsa addaurar damawiyar sugura. Waye gano yadda zuciya take da yadda take da aljihu guda biyu, na dama da na hagu? Sannan aljihu na dama yana da hawa na sama da na ƙasa, ko wani tantani a tsakani, na hagu ma haka. Da yadda jijiyoyi suka fita daga jikin zuciya suka tafi wani gurin, da wanda suka fito daga gurin suka shiga zuciya, da wanda suka haɗa da huhu suke shiga huhu, da suke tahowa daga huhu su shiga cikin zuciya. Wannan da yadda take aiki da abubuwan da suke jikinta na automatic da sauransu. Ibn Nafisil Qarashi shine wanda i discovering ɗin wannan, ya fito da shi ya gane. Shine wanda na gaya muku ya rubuta littafi akan aikin likita mujalladi 300. Ƙwaya ɗaya da na fara karanta ya fi shafi 1000, kuma yana cewa inda ya san shekara 20,000 wannan ba zai aiki ba, zai rubuta ba. Yau za a gaya musulmi wani karatu? To da ya wannan, sai aka samu William Harvey, ɗan Ingila masu runto, sai ya tafi Italy. Da ya je ya bincike, ya samu labararin, ya ga abin da Ibn Nafis ya rubuta, sai ya kwaskwari ma ya wanki, sai ya rubuta je Ingila, sai aka ɗaga duniya, aka ce ai Ibn Nafis, ai William Harvey shine ya gano pulmonic blood circulation. Aka ta yaɗa wa duniya, har sai da wani Muhyiddin daga Misira ya tafi University of Berlin a nan Germany, ya magana, ya rubutu akan manuscript editing na manuscript, abin da ya shafi aikin likita. Da ya zo ya rubuta, sai ya rubuta cewa Ibn Nafis shine ya wannan. Sai suka ce ba su yadda ba, su masu dubawar ta ce ba su yadda ba. Sai aka ce to a tashi a je a sake bincike. Gwamnati ta ce a buɗe labarare na private da na gwamnati duk a buɗe. Sai da aka wata 6 ana bincike, masana kowa yanayi, aka sake dawowa. Da aka zo sai aka tabbatar cewa wanda ya rubuta wannan shine Ibn Nafisul Qarashi, nasa shine wato ingantacce, genuine. Sannan abin da William Harvey ya faɗa wato ɗan jabu ne kuma sata'i a gurin wannan. Sannan kuma tsakaninsu sai da Ibn Nafis ya rasu da shekara 370 sannan aka haifi William Harvey. To ana gane bature runto yake kawai. Wanda suke yan jigari-jigarin karatu sai su ɗauka bature wani abu ne. Duk abin da bature da shi na ci gaba bai kai shekara 300 har yau. Har yau hadara, civilization na bature bai kai shekara 300 ba. Musulunci shi yawa na abubuwan map na duniya gaba ɗaya, Abun Raihan shi ya rubuta, shi ya tsara shi. Maganar gilas na ido mai ƙara gani, ai hasamu ne, abin nan hasamu ne, ya cire idan ɗan adam ya gyara shi ya mayar, ya kuma yi gilas da yake ƙara ɗan abu. Ka gani, hasam Kindi shi ya fara yin tsarin agogo, har yanzu kake amfani da shi. Aka zo aka yi wannan. Saboda haka su suka yi wa'annan ayyukan masu faɗi, duniya ta samu ake ta tafiya. Maganar asibiti, Tun zamanin Abdulmalik bin Marwan musulmi suka san kafa teaching hospital da ake yi. Duk abin daga wurinsu aka koya. Akwai wani littafi Shamsul Arab ta Sadawa Alal Garbi, wata baturiya ta rubuta, ta ce bature lokacin da bai ci gaba ba, in mutum ya karye a kafa sai a tambaye shi za ka yi tafiya da kafa ɗaya? In ya ce sai a datsa wacce ta karye. In ya ce a sai su datsa biyun. In an ce ya samu taɓin hankali sai a kira wanzami ya aske kan ba ga aljan ba, a sa adda a raba kansa biyu. Haka suke. Maciware ko inda ake aje gawa, ai ba ka iya zuwa, sai dai ka ga ruwan gawa yana yawo balala a titi. Sau san yanda ake ba, ba san da ake aje magani ya daɗe ya shekara bai koma. Sai da Ibn Aina Az-Zurbi suka zo suka tsara chemical wanda zaka aje magani ko ka aje wani abu na ci, ka sa masa wani chemical ya shekara 3 bai lalace ba a cikin wani abu aje. Su suka yi wa'annan duka. Yanda ake auna mutum da yanda ake auna mutum in za a je laboratory a auna mutum dan wai za a auna bawalinsa ko bayan garinsa ko waye, duk sai da suka rubuta yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake yi. Wanda har yanzu ma na ke ga mu zuwa a kai wannan ba. In ka duba Ibn Razi, shi ma inda ya akwai abubuwa sun kai 25 wanda ya tsara na professional competence, yanda likita zai, yanda za a yi kaza, yanda zai mu'amala da mara lafiya, wanda zuba ɗaya. Shi ma na da wajen mujalladi 25. Faransa kanta sai da suka shekara 600 faɗin ƙasar Faransa da wannan littafin nasa suke amfani. Wadda aka karatu ake so a yi, lalacewa aka yi ake ta wani abu, mutane suna karatu babu addini. In kun lura lokacin da na rubuta littafin nan Mutum Mudubin Imani, Allah ji kan malamin Malam Imamu Waliya SAS ya ce sai yau na samu kwanciyar hankali. Lokacin na principal a Rumfa ya ce duk malaman da suke zuwa daga Pakistan suna ko Islamic studies, ba yanda bai yi ba su alakanta science da musulunci suka kasa. To wannan shi ke ja rauni ne. Amma da na yi sai ce kaga ya fito da science ɗin gashi sosai, ba wanda ya sai musanta. Haka ake. Yanzu abin da yake damun musulunci shine abin da wani malami yake cewa al-islam baina da'afi ulama'ihi wa jahali atba'ihi. Musulunci yana fama da rashin lafiya, shine rashin lafiya wato jahilcin majoratin musulmi da kuma raunin malamai. Shine Islam between ignorant followers and incapable scholars. Shine kawai matsalar musulunci, incapability na scholars shi ya jawo har aka ɗauka wani abu. To malamai sun bari suna ta soke-soken junansu, suna ta ɗaukan mutane akan wanda ba shi addinin ya zo da shi ba, sun bari ana ta farauce jama'a. Amma karatu ya kamata fito da shi kyankyan wannan da suke takama na zana fito da wanda suka yi a gurinsu aka koya ake komai, ba mutum mai doke ya koma kuturi ba. A ci gari da mutum kuturin bawa ma sai ya siya, ba wai ya kama kuturin bawa. Da haka muke so mu zawo. Eh, ba daina karatun za a alakanta karatun da wannan, to shine abin zai fito sosai in Allah ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usulubi na rana da aka yi, aka ce an fi so a yi a masallaci wanda yake kusa, ba sai an je wajen gari ba, ana so a yi a lokacin da ake cikin wasu sallar kenan. Idan ana iya lura da lokacin da shari'a ta ce ba za a yi nafila ba wajen yi, a jira sai wannan yanayin ya wuce ko tana kusa sannan a yi sallah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ana jin da na faɗa ɗin ne ai, ko a guje na ya wuce. Ai lokacin da tun hantsi har zuwa sallar la'asar wannan lokacin ake so. Iya wannan ake so daga hantsi in ya fara har zuwa sallar la'asar duk za a iya wannan sallar. Shikenan. Eh, kar a je inda rana za ta yi gora can, wannan an hana sallah, amma in ba kai wannan ba za a yi. Eh, Allah sa mu dace.
Na ranar da na wata duk sallar ne shi ma?
Duk ne na rana da na wata duk sallah ne, amma na wata kuwa shi ke sa shi kaɗai, amma na rana ita ake son a yi jam'i kuma da ke wannan siffar. Na wata ba irin sallah da ka saba ta nafila shi ake a wata, amma ita rana ita ce ake mata ruku'u biyu ɗin nan, karatu Fatiha biyu, sura biyu a raka'a ɗaya. Wannan ma ta biyun haka ake. Eh.